To, sannu ku da ƙoƙari abokan da aiki. Wai akwai wata wadda ta yi tambaya ta ce wai ni kullum da dariya nake farawa. To, su ma baka ji 'yan teburin ba? Dariyar su mata kusa ƙarewa wa'annan 'yan teburin namu.
To, amma ko ba komai zan ɗan shiga miki wannan faɗan. Ana so ki fara da kuka ne?
To shi ne dai ita kaddaran nan wani lokacin ka ji ta sai a hankali, ko gangancin ne ko kaddara ce duk dai masu sauraro.
Kuma abin da ya riga ya faru ai ya riga ya faru.
Ya riga ya faru, sai haƙuri.
In aka ce shirin nan za a rinka yin ana kuka kuma ba za ku iya saurare ba.
A ai sun san ni ba zan ma iya ba wallahi tallahi, ni ai dole duk inda za a je a yi nishaɗi dai a ji daɗi.
To Allah ya samu dace. Za su sauraro. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A gaskiya kuma a gaban nan gaskiya zan ɗan yi wani gaishe-gaishe.
To alhamdulillah.
Akwai mutanen Tsamiya Babba, wani Abdul da ya zo ya kawo mana ziyara.
Na'am. Na'am.
Kullum yana turo saƙo ba a karantawa, ya zo ya fi sono ya ce min dan Allah in isar da saƙon gaisuwarsa a cikin wannan shiri, ni kuma na yi alƙawari kuma na sauke.
Alhamdulillah. Allah sarki. To alhamdulillah. To alhamdulillah. Kuma bayan wannan nima akwai sako da na karbo na to akwai wata hajiya baba abokinmu.
Eh. Ah, to. To.
Ta ce da ni wallahi tana ƙaunaki. Ba a taɓa yin wata mace wadda ba ta taɓa ganin ta ba ta ji tana son ta a ranta sama da Baby Nice.
Allah sarki. Eh. Allah sarki, to na gode.
Wallahi dan ni kunya shiga gidan nake ma, amma wallahi ta ce da ni ka shigo gidanku ne.
To.
Shigo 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 shigo. Na shiga.
Eh, Allah sarki.
Wallahi yara suka taso har suka ce dan Allah saƙon gaisuwa zaka ba mu, ka ba mu lamba ta.
Wayyo.
Nace ai in kun kira ta ba za ta daga ba.
A zan dawo faɗa gaskiya sai dai ajiye saƙo.
Saboda ayyuka yayi mata yawa, ba kowace lamba take daga ba.
Sai dai saƙo.
Nace amma zan karɓi saƙon gaisuwa.
Gaskiya ne.
Eh to kin jin da abubuwa suke tafiya.
To na gode, Allah ya saka da alheri. Ai akwai masoya da yawa kuma muna godiya.
Masha Allah. Eh wallahi ni ma kuma na ji daɗi wallahi.
Kullum burin mu dai addu'o'i.
Gaskiya ne.
Addu'o'in ku muke buƙata yadda Allah zai yi riko da hannayenmu.
To Allah ya sa a yi lafiya. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
Amin amin. To, dan Hajiya, a shirin da ya gabata tunda ka ci ka ƙoshi.
Masha Allah. Na. Na. Gaskiya na tuna koyi na ƙyat.
Yau wato a shirin da ya gabata mun ji an ce gata ka je ka same ta.
Na. Ƙwarai da gaske an yi haka.
Ko? To ya aka yi da ka je?
To da na je Hajiya Anti Baby, a mahaifiyarta ta ce ga ɗan uwanki nan. Gashi nan ku daidaita junanku. Kar in ji wasa. In ji alkhairi. Wallahi yanda matar nan ta faɗi wannan abun kawai ta kaɗa kanta ta tafiyarta. Sai ta bamu.
Daga kai sai ita.
Daga ni sai Allah sai ita.
To.
Ni shiru ne tsaye ne kurum. Ne jugum bata ce in ba, bata ce in ba balantana ni.
To.
Ni ina ta tunanin ta ina zan fara ne.
To.
Ta ƙasa zan fara ko ta sama?
Ko ta sama.
Abin ne ya zo min baka ta tamban shirya mishi ba. Ya kamata a ce idan za ka je guri to ya kamata a ce zuwanka ne kuma ka san me za ka faɗa. To amma zuwa ne wanda ya zo min sama ta kawai an ce da kai je ka gurin wance. Da na je gurin ita ƙanwar baban nan tamu ta ce da ni je ka gurin ƙanwarka.
To yanzu misali, yanzu ka rasa me zaka miƙa?
A'a to ai dole haka nan na miƙa wuya.
To.
Ina ji ina gani na miƙa wuya. To wallahi cikin ikon Allah ne sai na ce to bari in fara da miƙewa tsaye, na miƙe tsaye. Sai na ce da ita salamu alaiki wa rahmatullahi, ta ce amin wa alaika salam. Sai na ce da ita kamar yadda kika sani ni dan uwanki ne kuma ba alfarma nake nema a soya ba. A cikin zuciyarki ki ji zuciyarki ta amsa miki kina ƙaunata. Kar ki kalli alaƙar da take tsakankaninmu da iyayenmu. Ba su za su zauna mana cikin ɗaki ba, su za su yi mana rayuwa aure ba. Mu za mu zauna. In muka gina fari fari za mu gani, in muka gina baki baki za mu gani.
To.
Don haka nake so a ranki ki ji ne miki ko kuma a ranki ji ban yi miki ba. Wannan hukuncin yana cikin zuciyarki. Ni dai na zo bisa umarnin iyayenmu, ba wani abu da za su nema a gona ban yi musu shi ba, domin na cancanci musu biyayya, su suka haife ni ba ni na haife su ba. Amma ni ke nake ji. Ba mamaki ra'ayina ba irin naki ba ne. Na dai kalamai na tausassan lafazi na ce ne don haka na miƙe tsaye na juya na juya gabas na juya yamma na ce ki kalle ni da kyau na yi miki.
Sai ka ce wata mace.
Wal ah a to ai wai dan jan hankali ne idan na yi din ka gani ma hankali na zai kwanta.
Maza da ma suna irin wannan?
Ta rage min abin nan tambaya.
Na gane.
Dan haka cikin ikon Allah yarinya ta shiru.
To.
Bata ce open ba. Ta ja baki ta shiru ta dai dan daga kan da to waral haka ta kalle ni ta mai da kai. Kai Asma'u. Oh wai kallon da na yi ne je baki dariya ko me?
To ai irin kallon da kai na ma sauraro a ce kallon TV ake ko online ake wannan abin live. Da kun sha kallon irin wannan kallo a guda. Wato warai ɗin nan tai.
Wallahi ta yi waral ɗin nan da idan nan yawwa sai ta maza amma fa a sace.
Irin bari in gani ko yayi.
Sai ta ni kuma ina ankara da ita duk motsinta ina ankara da ita.
Na gane.
Saboda ni kallon ma ai shi ma ansa sata ansa ce.
To.
Eh to don haka sai na fahimci cewa tana so ta kalle ni amma tana jin kunya.
Na gane.
Don haka amma dai bata iya cewa komai ba. Idan ta yayi magana amma bakin ta bai magana ba. So sai na koma sai na zauna.
Na ɗan yi tambayoyi na ne mata nasiha ne mata waya da sauransu, na ce ina so ta ce wani abu. Kunya ce? A'a, ba ta so na ne? A'a, ni dai haka na taso cikin alhini ne da ita ta gaya min ta ki gaya min.
To amma kai yaya kai tun dama ka santa ya ake ciki? Kuma dama tun da ya uwarka ce ma ai duk kun san juna ko? Ko kuma ba ku haɗuwa?
Muna haɗuwa amma ba irin yadda yake tunani ba. Iyakaci na da ita idan na shiga gidan kawai yayi ina kwana ko ina wuni ta fice, ni ma na gama abin da nake na gaida mahaifiyarta ba zama zan ba.
Kuma kai ga tafiye tafiye ba zama kake ba.
Kuma Allah miki albarka. So don haka cikin ikon Allah ban samu abin da nake buƙata ba.
Da yake kai kaga tafiye tafiye kake yi. Amma kai tai maka da ka ganta?
To ai jininka jininka ne, ko ba haka ba? Ko babu komai akwai yan uwanta, kuma ni ma mai nema mata mijin da za ta aura ne.
A mu ba wani jininka jininka ba. Na ganki ina kin yi to yawwa.
Ta yi mu.
Ne ba ai zaka wani sha kwana
kuma. A'a, ba shan kwana ba ne. Ai labari muna so mu fito da shi kararren da kowa zai fahimce.
To ai shi isa da
saboda da kin ga yanda abin yake da uwarta. Da uwata dan wa da dan gani.
To bari in gyara maka da mahaifiyarta da mahaifiyarka.
To aikin sani in na tafi kuru-kuru nake.
Sabo da zaman haka haka.
To haka ne. To sai a gyara mu haka haka. To wallahi cikin ikon Allah haka na taso an tasa mau. Saboda haka bata ce da ni komai ba, haka na to ina to ba kanin mahaifiyata ya tare ni. Ya ake ciki an dace? Wace bata ce komai ba. Ce bata ce komai ba, na ce to ba komai. Ka dai haƙuri ka ci gaba da bibiyanta. Na ce to. Na to zuciyata cike da amsoshi na tambaya, ina tambayar kaina. To wai me hakan yake nufi? Yarinyar nan ko tilasta mata akai ko ba a nemi shawarar ta ba ne?
Kawai hankaɗo ka akai.
Hankaɗo na akai kawai. Ina ta tunane tunane can sai muka ci karo da yayanta. Kai wanta sai ka tambaye ni ya ake ciki, ashe duk sun san zancen. Ya ake ciki? Ni ce da shi wallahi kaji kaji yanda muka da ita, amma dai bata ci da ni komai ba. Bata ce ma komai ba. Nace to Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi, ba komai, ka daure ka ci gaba da zuwa, kuma insha Allah za mu zauna da ita. Sai na tafi gurin mahaifiyata. Na zuwa na je na tsuguna a gabanta na zauna. Ta ce da ni ya ake ciki, ya kuka da ita? Na ce to yanzu dan Allah ya ja yarinyar nan dama ba a zauna da ita ba aka tura ni. Na je na same ta. Ta ce me ta ce ma? Na ce ni wallahi ba ta ce mun komai ba, duk tambayoyin da ne wa yarinyar nan babu abin da ta ce mun. Ya ce kun ga magana nan ne ina ganin kawai a barta. Kar a wa yarinyar nan tilas. Na zo an samu matsala a can gurin, kar a kuma koma gidan jiya. Ta ce a'a, ai ba zai daga fara abu ba a ce lokaci guda ka yanke hukunci. Ba a haka. Ya ce hajiya kawai ni na ganin abar abu ne. Ya ce a'a, ai ba zai yi dan ka nema abu so ɗaya. Ka nema abu so ɗaya kuma shikenan dan baka samu baka ce ka haƙura. Ba a haka. Ka ci gaba da bibiyanta kuma ci gaba da addu'a. Ka ji ko? Na ce to shikenan. To bayan na dawo sai na ta tunani ne ta tunani ya kamata in yi bincike. Sai na kirawo ƙanina. Ƙanina ya fi mu'amala da su saboda shi ina gida. Ya ce wai Muhammadu yarinya na an mata masoyi ne da farko? Sai ce eh.
To.
Amma kai kuɗi daga baya aka maimai da kuɗinsa. Kana da labarin abin da ya sa aka maimai da kuɗinsa? Ya ce eh gaskiya ina da labari. To me dalilin da ya sa aka maimai? San ne ba ta yi? Ya ce ai tunda aka kai har ga kai kuɗi ai ba za a ce ba ta san shi ba, sai dai kawai an yi bincike ne akan wasu al'amura aka gano dalilin haka za a tsiratar da yarinyar. Ki gaskiya wanda za ta aura din bai dace da ita ba. Saboda an yi bincike an gama ba ta auren sa bace ba. Su ne iyayen suka mai mishi da kuɗin sa. Na ce ban da shi kuma babu wani? Ya ce shi dai bai san da wani ba, wannan zancen kawai shi ya sani. Wani abu ne? Na ce a ba wani abu, kawai kai dai na tambaye ka ne. Ko ka je ne? Na ce eh na je. Ya ce to ya kuka da ita? Na ce kawai ka bari. Na tambaye ya ce babu kowa a ƙasa kawai. Na ce to kawai a bar magana. To bayan an samu wani lokaci mahaifiyata ta ƙara kira na. Ya kamata ka koma gurin yarinyar nan. Ban mata musu ba, na kuma ɗiban jiki na kuma komawa. Na je na sami yarinyar nan, wancan karan a ɗakin mamanta muka yi zance, amma eh a ɗakin mahaifiyarta.
To.
Wannan karan kuma sai muka fito waje muka shimfiɗa muka zauna. Nan ma dai kurum.
Budurwa ce ko bazawara?
Budurwa ce.
Ah, to.
Nan ma dai kurum. Ta yi shiru bata ce komai ba. Na yi zancen, na yi zubar, na yi duk abin da zan yi, bata ce komai ba.
Ba
Amma ƙarshe sai da ɗan nuna rashin jin daɗi na ce ni ban ji daɗi ba, ba mamaki ba kya marhaban da lalai da zuwa na. Na ce ko lokacin da nake zuwa kamun in furta a furta cewa me soyayya ne da ke, nuna ina son ki, ba kya min irin wannan tarbar. Amma yanzu kuma na cancanci irin wannan tarba gare ki, ya kamata ki nuna farin cikin ki ko kuma ki fito ki nuna baƙin cikin ki. Dan sani, amma ba ɗaya kanwa biyu.
Fuskar ta ba bakin ciki ba farin ciki.
Ba a kawai ta tsaya to zalla Tana to zalla arahu, ba ta a wuta ba ta aljanna.
A tsakiya.
Tana tsaka tsaki.
Eh.
To haka dai na ce sai na yi wata tambaya ta hankali, sai na ce ita ke ko dai akwai wani wanda kika ji zuciyarki tana ayyana miki kina son shi amma kowa bai sani ba a gidanku? Kawai ta ɗauko waral da idan ta yi ta kalle ni. Sai na ce Eh, sai na ce to an zo.
A karo na biyu.
Sai ta ce da ni eh akwai. Na ce a ina yake? Sai ta ce da ni yana kusa. A kusa da mu yake. A inda yake ga inda yake. Na ce to cikin ikon Allah ne kuma zan taimaka miki. In Allah ya so ya yarda zaki mallake shi.
To.
Kina ji sanyi? Sai ta shiru. Kin san mace iyayen mu sun ba mu sata ansa. Idan ka ce ka tambayi mace tana son namiji, in ka ji ta yi shiru ta sun kui da kai, to a yanayin yadda iyayen namu suke cewa sai su ce munafuka tana so.
Eh.
Ina ji na?
Ta. Wato kai zaka taya a je a yo bikon wani a soyayya.
Ai tona mai na ai kanwata ce.
To.
Kin ga ko ba zan so a ce jini na yana neman wani abu ya rasa shi ba.
Ya rasa.
Ai sadaukarwa kenan.
To wanda ta gaya maka tana so ka san shi?
Ni ban san shi ba. Nace an san shi a gidanku? Tace ba a san shi ba. Ba ta riga da ta furta ba kuma ni aka bujuro da magana ta.
To.
Shine take ta tunani a kansa. Sai na ce to ki kwantar da hankalinki. Zan bi ta hanya mafi sauƙi yadda za ki mallake shi. In ce to amma ke aka ke kasa ga su iyayen namu? Ko da ba za ki iya gaya musu ba sai ki gaya wani wanda ya fi kusanci da su, sai ya sanar musu cewa ga wani wanda kike so. Ko kuma ki bashi umarnin ya zo ya tambayi aurenki. Na ce duk wasu da hanyoyi ne. Ce to amma ba matsala insha Allah ki kwantar da hankalinki. Na ce ai fira ta ƙare.
Tunda kai ma dai kawai kayi ne na biyayya ko kuma dai da ka je ka shiga ciki.
Eh to ai kin san sai na bugo zuciyarta na karɓo zuciyarta tukun, saƙon da ke cikin zuciyarsa ya zo gare ni tukun zan tabbatar da cewa ma ni ina yin ko ba na yi.
Wato kai sai kayi sata tukunna kake dasa kake dasa soyayya ka?
Sai na sata tukun sannan zan dasa soyayya. Sai yawwa in na sato zuciyar sai in dasa soyayya, sai in dasa soyayya.
Eh, tukunna. Wato wannan wani wata karatun yake ma, wato ka san duk bala'in soyayya ta ma ban san wannan hadisin
Aha, ba da Allah. Hadisin dan gwari kenan.
Ina sanar da hadisin, ina jin ka. Ta garin kwato wancan na san zaka karɓo zuciya kenan. Kada ya riga malam masallaci.
Yawwa to shine fa sai na fito sai na fara sati, sai na rinka nazarin to yanzu ta ina zan fara. A zan samu yayanta ne ga miji ko kuma mahaifiyarta zan samu gama ko kuma mahaifiyarta zan je in samu in ga mata. Sai na ce to bari in fara ta shi wannan ta tunda haka muke da shi. Na kira shi sai nake gaya mishi, nace da to ai akwai wani wanda take so kuma shi ya kamata a ce an bata. Kaji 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 ga yanda aka yi, amma dan Allah kada wannan abun ya zama sanadiyar bata mata rai ko a je a yi mata wani faɗa. Ka san zuciya ba ta abin da take so.
Gaskiya.
Sai ya ce shi bai san da wannan maganan ba kwata-kwata. Na ce to ai saboda dama na san baka sani ba shi isa na zo ni in sanan maka. Ya ce to ba matsala zai yi bincike a kai. Sai shine bayan mun rabu da shi sai na samu kanin mahaifiyata. Sai nake karanta mai ga yadda aka yi ga yadda aka yi. Sai ce to amma yanzu sun san sun yi wa wani alƙawari? Na ce ba fa alƙawari aka mishi ba. To sun san da wanda take so sai juya. Sun san da wanda take so amma kuma suka ansa mana maganar mu. Sai na ce baba duk ba wani abu ne ba. Ni dai abin da nake so shine abu abin a hankali. Abu ai mata abin da take so ita yarinyar nan. Abba in dai ya cancanci auren ta kawai a bata shi. To ko dai baka son ta? Nace wallahi ba ina son ta. Amma ni na fi so ya zanto cewa ita ma kamar yadda nake ji a raina nake son ta, ita ba ya kamata ce ta so na haka. To abin zai tafi tafiya daidai. Amma duk sanda nake mata, duk irin bujurar sanda zan yi, in dai ita hankalinta na wani guri, so na ba zai kai ko ina ba.
Gaskiya.
Dole sai na sato zuciyarta kamar yadda na ga miki. Tukun sannan abin zai dace. To ya ce to ka je kawai zan neme ka. Na wuce na ga mahaifiyata haka. Ta ce ka ba a hankali komai zai daidai. Na ce to da ɗan uwan nata ya je ya same ta ya fara mata faɗa har ta kai ga yana ƙoƙarin dukanta. Irin tilasta wannan.
Ta.
To bayan na dawo na ji an ce ai an mata faɗa amma saura kaɗan yayin ta take ta na ce ni in dai sai an yi duka ne zan aure yarinya ko za mu yi soyayya da ita, to na haƙura. Na nuna musu cewa ba a haka. Ba a haka. Shi aure ba a tilastawa, zama ne fa na dimin da'iman dindindin.
Gaskiya.
To a hankali a hankali suka ce da ni a ci gaba da zuwa. Ba matsala, su ba su san da ingantaccen zancen wancan ba, kawai a bar magana. Na ce to shikenan. Ina nan ina zuwa na zo kin ga na zo zuwa biyu ko? To na dawo na uku. To daga nan yarinya ta fara sakin jiki da ni.
To.
To muka ci gaba da soyayya da ita. A hankali a hankali sai ta saki jiki. A hankali a hankali sai na fara gini.
Ta.
A cikin zuciyarta.
Ka bara wannan ginin na.
Yauwa, da na gina zuciyar soyayya a cikin zuciyarta, Allah, anti Asama'u, duk lokacin da zan zo za ta iya ka bakin ƙoƙarinta ta ga ta sauke min kayan abinci, komai enough. Ina zuwa.
Ai kwara ma akwai san ɗiban girki.
A akwai To ko yanzu da na zo ba na kwasa ba, kuma Allah na tuba dai da lafiya anti.
A'a.
Kin fi son a kwantar da mutum ana daure ka ci.
A'a, ban fi so ba. Ƙara ka ci tun da lafiyarka.
To kin gani ai gwara ka more rayuwarka, ko mutuwa za ka yi a ɗauke ka da nauyinka. Masu kai ka suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nauyi ya yi yawa. Dai nauyin ciki daga kada nauyin zunubi.
Allah ya kiyaye mu.
Allah ya sa mu dace.
Abun anti baby. Wallahi nake ga miki, to ba shine ba, a hankali a hankali dai tafiya ta tafiya.
To.
To tafiya ta tafiya, yarinya ta fara hankalin ta ya dawo kaina kuma. To dai in karkare miki zan ce ba wata doguwar soyayya akai ba. Duka duka ba mu shekara ba, ba a wata irin 8 ɗin nan ba.
Ana soyayya.
Ana soyayya. To shine sai kanin mahaifiyata ya ce to tunda ka faɗa, ya miƙo hannu.
To.
Kawo kuɗi.
Tunda ka faɗa.
Sai ka ce wata akuya fa. Wallahi Wallahi kawai ga kuɗi.
Yau a ga kuɗi.
Na ce to. Ban yi wata wata ba, ina zuwa na irgo kuɗi, na kirkiro kuɗi kawai na bayan na ce aje a kai. Suka je suka karɓi kuɗi, suka je to Allah ya sanya alkhairi, batun magana sa rana. Na ce sa rana ma ni ba na zo ba. Aka sa rana tunda abu ne na cikin gida. Aka yi komai da aka tayi, ba sa doguwar rana ba, na ko wata 4 aka sa. To cikin ikon Allah anti baby dai Allah ya kawo yadda za a yi, ban sha wahala wajen haɗa kayan lefe da sauransu ba. Kamar na farkon. Kin san na farkon fa anti baby. Ina tunanin ita lefanta wannan na ƙarshe.
To.
Ina tunanin sai an kasa wancan uku za a ɗauki kaso ɗaya. Tunda ita ina ga a lokacin tun kusan shekara 16 ko 17 baya. Abin da na san na yi turmi da atamfa da lace da waye da sauransu, Allah anti baby, tunda a lokacin akwai wadata. Sai da ne kala 51.
Eh?
Eh.
Kaga a wancan a ce Tenuwa wajen shekara 10.
wancan teluwan. Wallahi
ba irin na yanzu ma in aka irin wannan lefen ai sai an zo
an To ai ɓoye shi ne. Cewa ne kar a yadda a nuna dangina.
Gaskiya.
Yace kar ku yadda wani kana nuna mai zagi na zai. Zai irin mu ne muke sa Wallahi na ga miki to yanzu fa da ja rediyo kan.
Sai dai su ji a rediyo yanzu.
Kuma kuɗin da na baya a time ɗin. Ina ga ko naira 20,000 na baya irin kai kuɗin nan da ake kaiwa. Ne na koma ne duku duku na ƙara 10,000.
Ka ba su.
Sai na ba su na ce zama 30,000.
La ilaha illallah.
Wallahi to Saboda soyayya.
Saboda soyayya. A wancan To.
Amma fa ta yi rana fa. Saboda akwai lokacin da aka zo aka bujuro min da wasu abubuwa kuma.
Ta.
Yarinyar ta yi ruwa ta tsaki ta ce wallahi ba zan yi ba.
To.
Duk abubuwan da nake yi ba a gani, ta ce wallahi tallahi duk wannan al'ada ce ba addini ba ne, ai ni kaina na ɗauki tuta yabo. Wallahi na ga mai ta cancel ɗinsu. To irin haka ake so.
Na gane.
Eh, Ta tsayuwar daka kuma Allah ya goya mata baya Wallahi tallahi.
Sai tsayuwar daka. Tsayuwar jaki.
Allah ya goya mata baya wallahi ta ci nasara akai. Su wani su gishiri ne, su hinkafa, su wata tsiya ce tabarma da su buta, ta ce dukkan fatali da su karka kuskura kai wallahi.
Ta ce.
Eh.
Ta.
Ta ce karka kuskura kai in dai ba gidanmu za ka kawo ba. Dan in ka kawo gidanmu duk rabar da su za yi. Kawai ka bar magana. Shi yasa har gobe nake girmama ta da irin wayannan abubuwan, duk wasu al'adu bata banna na yi ba. Shi yasa ni ma na tsaya nace tunda suturar nan gida za ta kai mu kuma kwalliya za ta da su.
Za a fesa.
An fa yi kwalliyar safa daban, ta rana daban, ta dare daban.
Allah. To. To. Ku ba kwa wannan raye-raye da waƙe-waƙe?
Me wai ta wannan saman ko ta wancan ƙasa?
A'a, to ai wani nufi na lokacin da aka sha suya aka suna har mamin suke na waƙoƙi.
A to anti kuma ai wasu abubuwan ba ya an faɗa ba. Za ka ɗan raba ɗan soyayya da abun nan an yi da kilof iya lof kuma a ce ba za a ɗan abun nan ba.
Gaskiya ne.
A ɗan warwasa ko yaya ne.
Ka san wasu ba sa a ɗan wannan.
Ai mataka mataka ce.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba, idan ba kai rawa ta cikin gidanka ba ka yi ta layi ana cewa ka ganye bai samu tarbiyya arziki ba. Amma wannan a cikin gidanka ne sirri ne, in ba ka fito ka faɗa ba waye zai san kai?
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kuma maimakon ta je ta kunna talabijin ta ga kati suna ta girgije girgije, in ka dan girgiza mata daɗi za ta je tana kirkira dariya.
Ƙwarai kuwa.
Da ɗan barkwancin ka da ɗan jan hankali sai ka ga tana ta sha'awar tana ta mararin ka daɗi. Wallahi tallahi sata an sace na ba masoya.
To, ana ta zuba wannan. To shi wannan lefe da kai na baya na wannan ɗan. Shi da bai kai yawan na waccan ba shi isa nan da
Duka duka ina tunanin da manta aka da ni duk abin da Allah ya hore maka tuwo na mai na zai. Abin da Allah ya hore maka kawo. Wallahi ina ga duka duka da kirin kayana ya kai kala 15. Wallahi haka na rera dai akwati biyu ma na yi. Na tattara na kai. Aka ce Allah ya sa musu albarka. Aure kan yayi albarka. To amma abin da ya biyo bayan auren ne shine aka samu kwamacala. To Akwai abubuwan da nake so in yi miki bayani. Akwai duhu, akwai sarƙaƙiya a cikin wannan labarin.
Ka ce sai mun nemi wutar lantarki.
A sai kun nemi wutar lantarki, sai mun nemi agajin malamai.
Wai.
Saboda magana ta domin Allah. Al'amura faifai ya canja, faifai ya fara aiki.
To.
Wannan wancan ba irin wannan ba ne ba.
Kowane fim ɗin.
Kowanne fim ɗin. Kina ji na ko? Wancan Yawa, wannan masta ne.
fitowar ta musamman ce.
Masta fefe ne.
Na yanzu.
Na yanzu.
Wancan kuma ba menene?
Shi kuma wancan irin kamar kwafi ne. Kwafi za a ce.
Kwafi ne?
Eh. Tunda ni yanzu misali, kin ga duk wancan wahalhalun da na sha. Raina ya ɓaci bai ɓaci ba. Kina ji na ko? Amma wannan wallahi zuciyata ta fi sosa saboda wannan abun a cikin gida yake. Kuma waɗanda suke gani cewa kamar ita waccan suke ganin kamar ita waccan ba a cikin gidanmu take ba. To wannan gashi labarin cikin gidanmu ne nake bawa dan anti baby ina fuskantar ƙalubale a gurin mutane. Dan akwai wanda ya kira na kai tsaye yake cewa da ni wai na shigo gidan rediyo na tona kai na asiri. Ina tona sirrin gida na asiri. Ni kuma wallahi anti baby in dai har za a je a faɗaka ba gidan rediyo ba. Kina ji na ko?
Ina jin ka.
Idan America in American ne na gidan rediyo wanda duk duniya za ta ji, wallahi zan zo zan yaɗa shi.
To ba sauraro, iyakaci abu da za mu kawo ku ke dan ya kamata da mutane su gane cewa darasi ake nema ba wai fallasa ba da ko na asiri gare ku abokan da aiki.